Assalamu alaikum wa rahmatullah. A jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel namu na Arewa Teach mai albarka. A yau insha Allah za mu gabatar da tutorial kan yadda ake wato automatically reply a Facebook, wato yadda zaka seta a pejin ka cewa mutum yana yin magana kawai a maida mar da saƙo. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin, ga wanda ya kasance ba su subscribing na channel ɗinmu ba na Arewa Teach, za su ga wannan kalma na subscribing kamar yadda yake a nan, za su taɓa ta, wanda hakan shine yake nuna cewa sun yi subscribing da mu. Za su taɓa ƙararrawa kamar yadda take a nan wajen da taɓa all, wanda hakan shine zai ba su damar samun dukkan bidiyon mu a kowane lokaci da zarar mun ɗaura. So yanzu bari mu koma kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin. So bari mu nuna samfurin yadda tsarin abin yake. Da farko misali na shiga feji kamar wannan fejin haka. So misali na tura da saƙo, misali cewan "Assalamu alaikum", misali haka. So ina tura saƙon, immediately ina sauka zan ga cewan ita wannan mai fejin ta mun responding ko ta yi mun saƙo kamar yadda yake kun gani a nan wajen. Gashi kana tura, da zaran ka tura zaka ga har an yi ma reply. To yadda ake saita wannan abun yau insha Allahu shine za mu koyar kamar yadda muka fidda sufuri a farkon wannan bidiyo. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. So da farko za mu shiga wato Facebook, Facebook Lite ko kuma normal Facebook official kenan kamar haka. Bayan mun buɗe, in ya kawo mu nan wajen, wato home page kenan. So za mu taɓa wannan alama na dashi dashi guda uku, wannan layukan. Wannan mun taɓa zai kawo mu nan wajen. Daga nan zai nuna mana feji da muke da shi, wato feji wanda za mu iya sa wannan abun. So yanzu ga fejin Arewa Teach, za mu taɓa shi. In ya buɗe kamar yadda muke gani a ciki, za mu zo daga saman nan akwai wannan alama na setting, za mu taɓa shi. Wanda mun taɓa alama na setting zai kawo mu nan wajen. So daga nan akwai messages, messaging, za mu taɓa shi. Wannan mun taɓa shi za mu ga yana ɗan waiting kamar haka. So bayan ya gama, za mu zo daga saman nan akwai instant reply kamar yadda yake a nan wajen. So za mu kunna shi. Bayan mun kunna shi, za mu zo mu nan wajen, za mu taɓa wannan your instant reply ɗin, za mu taɓa shi haka. So mun taɓa shi, za mu zo nan wajen. Wannan shine rubutun da yake nuna mana cewa idan mutum ya yi mana message, misali yanzu wani ya mana message, to a yanzun nan za a tura mashi wannan rubutun kamar yadda yake, "Hi, thanks for contact us." Za a tura mashi, mutum zai gani. So za mu iya goge wannan rubutun mu maye gurbinsa da wani wanda muke so. Misali, tunda abin yana da alaƙa da Hausa, za mu iya gogewa sai mu rubuta na Hausa. Misali za mu ce, let's say, kawai za mu iya cewa "Mun gode." Misali za mu iya rubuta haka. In mun rubuta sai muyi saving. Kadda yayi rubutun da za mu ya wuce wato character 187 kamar yadda suka nuna mana a nan wajen. So bayan mun gama sai mu taɓa alamar saving kamar yadda yake haka. Wannan mun taɓa alamar saving, wannan yake nuna cewa yanzu dukkan wani wanda zai tura mana saƙo, da zaran ya tura mana message, to direct mu kuma zai ga wannan reply ɗin, wanda ko muna online ko ba ma online wannan reply ɗin zai same shi. So yanzu bari mu duba mu ga yanayin reply ɗin namu ya hau ko akwai gyara. Yanzu bari mu shiga wani account ɗin namu mu ga. So yanzu bari mu je mu shiga Facebook ɗin kamar yadda yake haka. So bayan ya buɗe mana, za mu yi searching misali na Arewa Teach kamar yadda yake a nan. A wannan shine home page na page mu na Arewa Teach. Za mu yo ƙasi, akwai send message kamar yadda yake a nan wajen. Za mu taɓa shi. Mun taɓa nan wajen shine zai kawo mu inbox. Wanda muna zuwa misali muna salam, muna sending. So kun ga immediately shi ma gashi ya aiko. "Mun gode da tuntuɓar shafin Arewa Teach.
Daidai wannan lokaci. So ta haka ne zaka samu damar da zaka sa wannan wato automatically message a shafin Facebook. Kuma anan za mu dakata. Kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci, a taɓa alamar subscribing domin kasancewa da mu. Idan akwai abin da ba fahimta ba, za a iya mana tambaya ko neman ƙarin bayani a shafinmu na Arewa Teach a Facebook. Sai mun haɗa wani tutorial insha Allah.